Daga cikin wancan adadi, akalla miliyan 13 sun fito daga yankin arewa maso yamma.
Arewa maso yamma nan taron yake nan don gazawar hukuma ce, kamar yadda na ce maka. Talauci, hukuma ta kawo mana talauci. Wannan abin an biya mana kuɗin makaranta, ni maraya ne, an biya mana kuɗin makaranta daga gwamnatin lokacin da duk gwamnonin nan da suka je makaranta. Sannan su ce wai ba su da kuɗin da za a biya, amma za a gina manya-manyan gadoji, ƙarƙashin gadojin nan duk yara da almajirai ba zuwa makaranta. Sannan su yi zaton za a zauna lafiya a ƙasar nan. Sannan shi ministan ilimi, Alhaji Adamu Adamu, ɗan arewa ne daga Bauchi, shi da kanshi ya fito ya ce bai alfahari cewa shi ne ministan ilimi da ya taɓa daɗewa, don ba a taɓa minista da ya wannan shekarun ba. Bai alfahari da wannan. Aka tambaye shi me yasa, cewa bai rage yaran da ke rashin zuwa makaranta Babu.
suke yawo akan titi.
Saboda haka kuma ba a taɓa wannan lokaci ba da yara an rufe makarantu, jami'o'i wata 8, yara ba zuwa makaranta. Su waɗanda ke gwamnati sun ɗauki 'ya'yansu sun kai waje, sannan sai su je waje su ɗauko hotunan su sun gama makaranta su aiko mana mu gani kamar suna mana gwalo. Sannan shi ministan nan na ilimi da kanshi ya fito ya fara cewa eh, wallahi laifin gwamnoni ne don su suka rusa ilimin firamare, don baka da foundation ina za ka yi abin shi da kanshi. Saboda haka yanzu daga ministoci har shugaban kasa, kuma shugaban kasa ya fito yana cewa ai laifin gwamnoni ne wannan talauci don sun hana kuɗin local government, kuma gaskiya ne. Saboda haka daga gwamnoni har shugaban kasa tun laifinsu ne, kuma gobe kiyama Allah zai tambaye su. Mulki ba wasa ba ne, mulki nauyi ne wanda ba su saukar da wannan nauyin ba. An talauta jama'a, yara ba su zuwa makaranta, ana ma matan mu fyaɗe, tsaro ya taɓarɓare, ilimi ya taɓarɓare, rashin lafiya duk ta taɓarɓare. Sannan shekara 8, sannan jama'a su zo mana su ce mu zaɓe su, to wani dalili suke da shi?